Billahi minan shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ni sunana Magaji Mai Anini, na hito daga Rinhon Rugar Gyatsa, Gaciwa, ƙaramar hukumar Kankiya da ke jihar Katsina. Abinda wannan rana yau ta gwada mana, mun ji daɗi yadda Allah ya haɗa mu da memba ɗinmu na ƙaramar hukumar Kankiya mai wakiltar mu. Wanda shekara da ta wuce, can tenuwa ta farko, an zo an yi abubuwa, muna PDP, ni da ɗan PDP ne sosai da sosai. Na gani kashenin PDP. Aka zo da aka taho wannan zaɓe, aka zo da Suleiman da Muntari suka zo suka lallashe ni, suka zo ce mu zo mu yi wannan tahiya. Kuma muka zo muka kama tare da mu aka yi. Sannan akwai ciwon da ya dame mu, musamman ciwon da ya dame mu na hanyar da ta tashi daga Rugar Daudu zuwa Rugar Gyaza. Ga ta can har ta wuce ta tahi wani wuri inda ake ce Magadar Dudu ne, wanda ya haɗa ƙaramar hukumar Kusa da ce. Ga ta can ta tahi har ƙaramar hukumar Ingawa. To an wayi gari yau wannan hanya ba ta ba dalilinta. Yau daga Rugar Gyaza Ɗan Doro, Rinhon Ɗan Heto, Dorail kenan, ya kai 'Yan Laya, ga suna har zuwa yau idan za mu zo Kankiya, wallahi tallahi wahalar da muke sha ta yawa. Akwai yanzu ga kaka ta yi, lokacin amfanin gona ne, wanda 'yan tiyoyinka biyar, uku ne na wake wanda za ka ɗauko ka zo Kankiya, babu dalili, ko mashin kake son ka hawo, mashin ɗin bai zuwa, saboda hanyoyi guda biyu gadoji ne sun ɓarke, da wadda take gabacin Ɗandoro da wadda take yammacin Ɗandoro. Duk waɗannan hanyoyi ba su. Saboda haka hanyar nan ta lalace, ta lalace. Wannan gada ta gabacin Ɗandoro ta yanke, ko ƙasa za ka bi ta ka haye ta wahala ne. Saboda haka wannan abubuwa su ne babban, wannan hanya ita ce babban ciwon mu wanda ya dame mu. Sannan kuma akwai sauran aikace-aikace, akwai kamar muna buƙata aikin dam na Rugar Gyaza da na Ɗan Doro, ga masallaci wanda aka yi abin ga aka yi alkawali na 'Yan Laya da dai sauransu. To shikenan, ayyukan da gwamnatin jihar Katsina ke yi, mai girma gwamnan jihar Katsina, mun je ana ta ayyuka na alheri, wanda ga su wurare kwata-kwata ko ina ana ta yin ayyuka, wanda mu ma muna buƙatar ayyukan nan a taimaka mana dan Allah dan Annabi a hiddo mu cikin wannan ƙaho da muke ciki na wannan hanya tamu da ta lalace, wadda zowa Kankiya ya gagare mu. Musamman idan kana da mara lahiya yau ka ce ka kawo shi Kankiya, abin ya zama hitina. Saboda haka wannan babbar hanya, wannan gadoji da suka lalace wanda sun yanke hanyar na waɗannan garuruwa kafin su zo, kamar yadda ake ayyuka, gwamnatin jihar Katsina mai daraja take ta ayyuka, to mu ma muna neman alhorma a zo a taimaka mana da ayyukan nan. Wannan gadoji da suka lalace, dan Allah dan Annabi muna kira ga gwamnatin jihar Katsina da babban murya da kuma kyakkyawan manufa a zo a taimaka mana a hiddo mu cikin wannan kangi da muke ciki. Amma wannan shine babban lalurin da ya dame mu. Yau ga mu mun zo mun kawo kokinmu ga gwamnatin jihar Katsina ta dube mu da idon rahama, kamar mun san ita mai adalci ne, mai tausayi ce. Saboda haka ta tausaya mana mu ma a hiddo mu cikin wannan kangi na wannan hanya tamu da ta lalace. Yau tsakanin gadojin nan na wanda suka hada da yammacin Ɗandoro da gabacin Ɗandoro wanda suka lalace sun yanke garuruwa da yawa da hudodinsu zuwa Kankiya. Musamman gashi kaka ta taho, babu yanda za ka yi ka zo ƙaramar hukumar Kankiya cikin sauƙi. Abin ya kasance wannan gada da ta lalace hayo ta ma ƙasa wata hitina ce. Wannan shine babban lalurin da ya dame mu. Alhamdulillah.
PDP nake, amma daga yau na bar PDP, kuma da izinin Allah a tura wakili a je a gani in an zo zaɓe in za a samu akasi daga ruwan har Rugar Daura abin da ya kai Rugar Gyal in za a samu matsala. Mun yi mashi wannan alƙawarin, ba a kuma samu ba. To amma yanzu ƙalubalen mu, ni ban yahe ma Sila Lawai da Muntar Tambayo ba, saboda ni ba ni da abin da zan je in gaya ma mutanen Rumfata wallahi. Saboda shi mai girma ɗan majalisar jiha ya tura wakilai zuwa ga masallacin unguwarmu, har na fara jin daɗi don nima in ji daɗin yin siyasa. To amma an ci tura, amma gaskiya har inda ake nan yanzu ban saki ɗamarata ta fushi na tsakanina da Sila Lawai da Muntari ba, saboda duk inda aka hito su ke yawo suna gaya mu muhimmancin mutumin. To mun gani, mun ga muhimmancin shi, saboda yana yi ko ina abun arzikin. Gare mu ne bai zo ba, yawwa, gare mu ne bai zo ba, ko ba gaskiya ba? Kuma mai girma gwamnan jihar Katsina, mai girma gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda, dama lokacin da duk muka yi wannan alƙawura na haɗu da dalilina na barin PDP in yi wa'annan bayan Allah, ko ba gaskiya ba? Kuma shaida ne, shi ya san na faɗi na zan yi dan shi, zan yi su mun tare suka kawo ni. Kuma ina da ɗa wanda yake iyata ta haihe shi, Na aje ɗamarar PDP na Jamilu Adagi, ko ba gaskiya ba? Uwan mu ɗaya, uban mu ɗaya da uwar shi. To da izinin Allah, shi mai girma ɗan majalisar jiha ba ni da ƙalubale mai zahi kan shi, saboda akwai wani ɗan uwan shi wanda yake ɗauke mai zahi. Idan mun zo da wani emergency work yana ɗan yi, kaga Ɗahiru shaida ne, Sule Lawal shaida ne. Mun zo da gyaran famfo emergency NUT, Murtala NUT. Ai dan Allah, duk wanda ya ma abun alkhairi kai ko bai yi dan kowa ba, dan mai girma ɗan majalisar jiha yi. To amma muna fata Allah subhanahu wataala, kamar yadda Allah ya mashi baiwa ta har ya zo babu hawa ɗaya, hawa biyu, hawa uku, muna roƙo Allah ya kawo kayan lokacin daminan nan ta yi sauƙi, mu ma mu samu ɗaukin dimokuraɗiyyar nan, ko ba gaskiya ba? Abinda zan faɗi, Magaji Mai Anini ya faɗi game da hanya, ko ba gaskiya ba? Muna mashi fatan alkhairi, dan mu ba mu zagin shugaba, ko ba gaskiya ba? Su ma su ba zagin suke, wannan ƙane ne, wannan aboki ne, babu zagi. Ai dan Allah ne ba mu zagin shugaba, amma muna roƙo, muna roƙo subhanahu wata'ala Allah ya kawo lokaci, saboda babu abin da za a yi sai Allah ya yarda. Idan Allah ya yarda ba a yi, amma ana son niyya kyakkyawa, ko ba gaskiya ba? Muna roƙo ga mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda, da ya dibi wannan koke na mutanen Gacci ta Waje da idon rahama, ya mai da mu ma 'yan Kankiya Local ko 'yan jihar Katsina, ya san cewa mu ma 'yan jihar Katsina ne, ko ba gaskiya ba? Muna roƙo gare shi, kamar yadda Allah ya albarkace shi da ƙuduri na gari, ƙuduri na gari wanda ba mu taɓa samun shugaba wanda ke da ƙudurin alkhairi ga bayan Allah shi ba, talakawan shi ba irin shi. To muna roƙo Allah ya taimake mu, mu ma mu haɗa cikin ƙudurin da Allah ya sa yake ciki, mu mutanen Gacci ta Waje. Kamar yadda wannan bawan Allah muka zanna da shi, muka yi mishi alƙawari, to ba kamar yanzu ma da muka zo, mun zo da kyakkyawan niyya, ko ba gaskiya ba? Ko ba shi ba, ko wani ya zo ya ce gashi, to mu in muka yi alƙawari, mu ba siyasar banga muke ba ko ta mai mutum mai roƙo. Muna so a yi mamu abin da za mu zo mu taso mutum mu ce wannan shi mamu kaza, mu kare mutuncin mu daga runhunan mu kenan, ko ba gaskiya ba? Kuma muna roƙo ga mai girma ɗan majalisar jiha, kada ya ga laihinmu ga matsawar da muka yi masu Sule Lawal da zagin da muka yi ta masu, wanda wasu ke yi masu, har sai da aka kawo wannan rana wanda suka haɗa mu da shi. Dan Allah ya yi haƙuri, kada ya ɗauka matsala ce, ba matsala ba ce ba. Mu abin da muka ɗauka ci gaba ne daga gare shi har gare mu, daga gwamnan mu har shugaban ƙasar mu, da izinin Allah wannan nasara ce daga gare mu.
Domin abin da ya sanya kai honorable shaida ne, kuma Allah ya sani. Amma ka yi wasan magana ka maida ta abu, Allah dai ya sani. Tun daga Allah ya sanya aka samu wannan abu, duk maganganun da mutanen nan suke mamu, ka san muna sanar da kai. Ba dare ba rana muna maganan nan da kai. To amma mun yadda Allah shi ke yin abu. In bai kawo ƙarshen abu ba, sai ba zai yiwu ba. Dan ni har na hita batun abu. Na kawai hidda ƙauna da shi. Kawai ran nan Dogo Gona ya kira ni ya ce mini ai gashi gashi. Na ce to alhamdulillah, Allah komai in aka jira akwai lokaci. Saboda haka ni honorable, wasu abubuwa da basu abu ba nake so in ƙara jaddadawa. Ita dai siyasan nan, mu abun da yasa kaga ba mu yi maka uzuri, gaskiyar magana, saboda ba yanzu ka fara abun nan ba. Ya kamata siyasa ta zama culture ɗinka, tunda mutumin da ya shekara da shekaru yana wannan harka, ai kaga inda sabo ne wanda aka ce abu, sai mu maka uzuri mu ce saboda ruɗin mutane kila ba a saba ba. Amma abin nan kayi kayi, mu abun da kake yi mana tsakaninmu da kai, wannan mu da kai ne. Mu muna iya ganin ka Kankiya, muna iya ganin ka Katsina, amma waɗannan mutane kullum in suka ga mu, abun da suke tunani kai kana yin abu, mu kamar mun rufe su ne, ba ma son su zo su yi abu. Kuma duk complaint ɗin nan da suka yi, ai muna maka shi. Magana hanya ba a hotunan ta ana ɗauka a tura maka, maganan makaranta, maganan kaza, maganan kaza, duka ba wanda ba mu yi. Amma mun ji daɗi da suka zo haka ga ka ga ka suka yi wannan magana. Sannan kuma wani duk wasu abubuwa da ake yi, mu tsakani ga Allah, Gaci ta Waje kamar ba a san komai ba. Yanzu misali, in buga maka misali, kai jagorancin da kake kamar na ƙungiyar marayu nan, baka da wani project babba wanda yake wannan, wanda har ga Allah, Allah yana amsa wannan abun, yana kallon shi kila saboda shi yake taimakon ka. Amma abun mamaki, mu ƙauyukan kamar bamu da marayu. Mu duk abun da za a raba, ni ban taɓa ji an ɗauki wani abu ba daga ɓangaren mu an ce maraya gidan wani an kai mashi. Duk abun da za a kawo sai a limiting, saboda ban sani ba ko mutanen da kake sawa suke shugabancin abun suke tsayawa iya nan inda suke so su yi abun, ko kuwa Ban dai san abin yadda yake faruwa ba. Yanzu ko kwanan nan wannan maganar tallafi da aka yi na Rusau ɗin nan, an yi categorizing mutane category A, B, C. Amma abun mamaki, an ce 'yan category A an ba su siminti da kwano, 'yan category B an ba su siminti, 'yan category C a ce za a ba su 10,000 10,000. Amma abun mamaki, mu mutanen mu, duk wanda ya je aka ba shi envelope ya buɗa sai ga 5,000. Category C ɗin ma ba su kai ba kenan. Kaga ƙila E ne ko D ma aka sa su, ban ma sani ba wannan. To tsakani ga Allah, mu irin wa'annan abubuwan, honorable, muna da yara yanzu wanda sun yi makaranta, ko casual ɗin nan, ko civil defense ɗin nan, ko sea watch ɗin nan, ko menene shine ai nace sea watch ko su at least ko karotan nan, duk muna da yaran nan da za su suna ta tasowa. Tun muna iya ga wannan abin da kake gani muna shugabanci yanzu, kamar yadda mutanen nan suka ce in mun je mun ce su yi kaza za su yi. To mu in ba a yin haka, nan gaba za mu fuskanci ba mu iya yin komai, saboda ai akwai yaran da ke tasowa ko ba za mu kai ba mu da abu. To saboda haka ni ina kira gare ka, honorable, irin waɗannan abubuwan in sun taso, direct ya kamata ka yi da mu, direct ya kamata ka yi.
Wakilci ko makankantan shi wakilci ne. Daga ran da kake wakiltar mutane, to dole ka karɓi ƙorafe-ƙorafe da masu daɗi da marasa daɗi daga baki. Idan ka san ma ba za ka iya ba, to ƙara kada ka shiga. Tsakani ga Allah, kun yi ƙoƙari ƙarƙashin jagorancin su, kuma Allah ma zai tambaye ni idan ban waiwaye ku ba. Waiwaya kawai da sense ko in tambaye ku ya ake ciki, ko babu wani buƙata, ko babu komi, ko da duk abin da kuke so an samu. Yana da kyau wata rana in ce mana dogo gona mun tare ina bayan Allah nan da muka zauna da su wuri kaza, muka yi zumunci kuma muka yi alƙawari, muka yi amana kuma suka cika. Amma wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Wallahi yanda suke matsa mu wa'annan mutanen, da a ce na ba su dama, ƙila da wannan zama na 10 ne. Dan aƙalla ba iyakan maganar da musu yi. Amma Allah ne bai kawo ranar za mu zauna ba sai yau, mu ɗauka haka Allah ya so. Saboda ko da ake cewa ɗawainiya ta yau da kullum, ai lokacin ma yana da tsawo, ya kamata a ce kuɗin an walwale. Saboda kusan kullum dai an night ba abin da muke in ba aiki irin wannan na siyasa ba, na mu'amala. Kuma kuna cikin mutanen da ya kamata a ce an neme su, an yi magana da su. Da wannan nake amfani da yawuna da nasu da Allah da Annabi, kamar yadda Muntari ya faɗi, ya haƙuri. Kuma na san za ku yi haƙuri. Da wanda kuka yi baya, insha Allahu ba za a maimaita kamar su. Wannan hanya da tashi tun daga Rigar Daudu zuwa Rigar Gyaza, ta ɓulle ta tayi har Jofala, ta tayi har can Jiri, na san ta. Na bi ta ba ɗaya ba biyu ba. Kuma na san halin da take ciki. Kuma akwai, ban manta, lokacin da muka je Rigar Gyaza, muka je dam ɗin, ina jin ƙila da wasu daga cikin ku nan, ta nan muka bi mun tsallake, na ga irin yadda hanyar take. To tsakani ga Allah na san da wannan damuwa. Amma dai kar ku mance, ni matsayina na wakili, abin da nake iya faɗi in gaya ma gwamnati cewa ga matsala. Ƙila ku ya taɓa ji ko ya gani, ina ganin cikin satin nan zan tura muku ƙudurin da na gabata a zauren majalisa wanda na yi da na shi dam ɗin Rigar Gyaza. Ƙila waninku ya taɓa ji. Na kai koken shi ga gwamnati, na kuma roƙa, na faɗi dalilai da abubuwan da ya kamata ya sa a yi wannan dam. Hanya ce dai ban taɓa gabatar da ƙudurinta ba, amma in Allah ya so ya yarda, matsayina na wakilinku, cikin satin nan za ku ji na kai kokenta in gaya ma gwamnati kamar yadda na ba ku dama ku faɗi wa'annan matsaloli. Abin da ya sa na ce ku faɗi wa'annan matsalolin, shi wannan bawan Allah da ke gabanmu yanzu lokaci ne Allah ya kawo mu. Duk mutumin da bai son a gan shi a media, to ya daina zuwa wurin 'yan siyasa. Domin dole sai an haska. In ko baka sa a ga media, kamar munafici ya kawo ka. Saboda shi wannan media, wa'annan mutanen suke kai saƙon duk inda yake. Wani abu mu ba za mu iya zuwa inda kuke ba, amma yanzu nan yau ɗin nan idan ya postin wannan magana taku, ƙila mutum 50,000 su ganta. Kuma ciki ƙila har da gwamna, har da ƙila kwamishina na works, wa'anda suke aiki. To ka gani ma inda tunani na gabatar da ƙudurin, an san cewa mutanen wannan mazaɓar ne suka zo suka kawo koken su.
Kuma ni abin na farin ciki, duk wanda zai zo wurina ya zo da dalili, ba kawai ka zo mu yi maganganu ba ko mu zagi wani ko a no no. Ka zo da dalili a matsayinka na wanda nake wakilta. Honorable, mun zo wurinka saboda mu isar da kokenmu kaza da kaza da kaza da kaza. In godiya ce, mai godiya; in korafi ne, mai korafi; in complain ne, mai complain. Bayan duk mun gama wannan, sannan mai zumunci, sannan kuma mai siyasa. Wannan ya zama shine farko. Tsakani ga Allah, babu inda kuka yi laifi, kun yi daidai. A taƙaice ma ni muke da laifi, ni da wa'annan bayan Allah. To shi yasa na ce ku yi haƙuri. Wannan kenan. Saboda haka abu na biyu, kamar da ba ku tabbacin zan isar da wannan ƙorafe-ƙorafen naku ga al'umma. Sannan kuma su ɗin nan daga yau zan ba su cikakkiyar damar da da ba su samu. Cikin kuɗin nan, abin da nake yi a matsayina na wakili yau, kila a kira na gayyace ni suna ko ɗaurin aure ko rashin lafiya ko wani tallafi, wanda shi ne wanda zan yi mu'amala tsakana da abokanan siyasa. Shi ko wancan abu da ake na foundation, shi yasa kuka na kira coordinator na gaci yanda ban rabe runhar da nake jefa ƙuri'a ba, wallahi ban raba ta da runhar 'yan laya ba. Abin da za a yi unguwar Ɗan Asibi irin runhata, haka za a yi shi a runhar 'yan laya. Idan na ce maraya 10 nake son a ɗauko min, amana zan ɗora a ɗauko min 10. In 20 ne, 20 za a ɗauko min. Haka in mutum 10 zan ba abincin sallah masu raunin ƙarfi, haka nan yanda na ba mutanen runhata haka. Ni kaɗai ne mutumin da kowane akwati da ke jihar Katsina, ƙaramar hukumar Kankiya, duk shekarar duniya aƙalla mutum 40 ko 30 za su amfana da wakilci. So kun ga aƙalla duk wanda ya zo nan zai faɗi wannan magana. Kuma tsakani ga Allah na san da ita, kuma takan yi min daɗi, saboda ko ba komai mutum zai yaba ta wani ɓangaren ko da ya kawo wani ƙorafin shi. So yadda na buƙaci shi coordinator ɗin, dama amfanin shi kenan. Ka je ka kawo min list ɗin rumfar rigar gyazar dawa dawa kake wa ɗinkin sallah. Yau ɗin sai in tura mana gogo na san ce a je a yi a bincika. So kaga gobe idan akwai wani matsala ba zai sake ta. Yanzu haka ina da report na bara waccan da na bara waccan, duk shekarar duniya ina da report da mutanen da suka amfana. A wannan sallar da ta wuce mutum 8,000 muka ba abin, daga su marayun zuwa masu launin ƙarfi zuwa jawarawa zuwa exco zuwa stakeholder zuwa matasa zuwa 'yan media zuwa sarakai zuwa masu unguwanni zuwa limamai zuwa na'ibai. Muna da record na mutum 8,000 wanda kowane a wannan karamar sallar ta wuce wani abu ya same shi. Mafi rauni shine kila maraya wanda ɗinkin shi bai wuce 5,000 ba, amma daga nan daga mai 20,000, 10, 30, 50, 100 haka aka, kuma kowa ya samu nashi. Record is there, mun san wa'anda muka ba. To saboda haka babu inda kuka yi laifi. Wannan ƙofa ce kuka buɗe mun ta in sake bincikawa in ji ina ake samun matsaloli. Kamar na kira coordinator ɗin, idan yana yin muskila baɗi ba zai sake wannan ke. To na gode ƙwarai da gaske, kuma ina tabbatar muku da cewa insha Allahu wannan ganawa za ta zama subsequently duk bayan wata ɗaya, wata biyu. Na nishaɗanta zan ce masu su nemo ku, ku zo mu zumunci, inda wani ƙorafi a yi, in akwai babu ma a gaisa, dan abin da ƙila ba zai taka kara karya ba, in ce ga wannan a ruwa, ina ganin shi ma abu ne mai kyau. Dan in ba kamar irin wannan ɗin ba, wani sai ranar zaɓen za ku sake haɗuwa da shi ko ya amfana da kai. Amma yanzu ƙila mutum in ya zo kuka yi zumunci, ko ƙara sanin juna, ya amfana da kai ko mun kaɗan abin, to zai ji daɗi. Wannan kenan. Sai magana ta ƙarshe wadda shi ne dogon gona ya yi da shi da Malura suka yi. A tsakani ga Allah, Kankiya Kusa da Ingawa, daga ko ina mutane suna zo min da magana in yi takarar da abun irin ya ma wuce tunanin da kake tunani, yadda ka san gobarar daji, ba dare ba rana babu komai. Amma dai abin da ɗauka, ita jam'iyyar da ke da gwamnati, to ba a zuwa a yi mata hawan ƙawara. Muna da shugabanci a Kankiyar, jagoran mu aka Ahmad Musa ɗan duk abin da ya ce mu yi a kan shi. A jihar Katsina nan kuma Malam Dikko Umar Radda, duk abin da ya ce mu yi a kan shi. Maimakon mu mu je mu tada ƙura mu ta faɗa ya junanmu da junanmu ya junanmu, no, a'a, mu bi a hankali. Ba laifi ba ne wa'anda suke man fatan alheri daga ko ina suke. Wani ma ba ɗan jihar Katsina ba, wani ko ba ɗan Kankiya Kusa da Ingawa ba ne. So ba wani laifin da suka yi, su je su ta yi. Ni kuma ina nan ina awo, ina consultation tsakanina da mutanen da nake ganin zan iya yunƙurawa su ce zauna. Idan sun amince, To zan tashi in je duk inda ya kamata in roki arziki, don na san qul allahumma malikal mulki tutil mulka man tasha. Ba wanda suke iya bani tsoro da cewa ko ban iya samu, don na san ba shi ke ba da ba. Ba wanda zai ban tsoron cewa ban da kuɗi, na san ba shi ke ba da ba. Allah shi ke ba da. Wannan ma da na yi sau ɗaya, sau biyu, sau uku, na tabbata har ga Allah ba wani ya bani ba, Allah ya bani. Inda magana sallallahu alaihi a cikin wani hadisi ya ce annal ummata in jitama'at ala an yanfa'uka bi shay'in la yanfa'uka illa bi shay'in qad kataballahu. Da duka al'umma za su taru akan su amfane ka da wani abu, ya ce la yanfa'uka illa bi shay'in qad kataballahu. Ƙarshen hadisin ma ya ce takardu sun ƙe ƙarshe, alƙalami ya bushe, hataman magadiya. Duk abin da Allah ya kadarta maka shi ne zai tabbata gare ka. To ina kira gare ku a matsayin ku na wa'anda ke mun fatan alheri da ku ci gaba da du'a'i, duk abin da ya zama alkhairi Allah ya tabbata mana da shi. Kuma kada a tafi a je a yi faɗa da wasu don tunanin kare muradi. Fatan mu dai Allah Ubangiji ya zaɓa mana abin da yake alkhairi da mu da ku gaba ɗaya. Ai da ba mu ba ne, da mu ta glass muke kallon ƴan majalisu, muna kallon su kamar waliyi. Yau gashi in daɗi ke gare ta mun sani, in ɗaci ke gare ta mun sani. Da saboda haka mu kenan, kuma mun san dole wata rana ba mu ba ne. Saboda haka dan Allah da Annabi mai majuna wasiya da haƙuri da gaskiya, wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Wannan shine takaitaccen bayanin zan yi. Na gode ƙwarai. Kuma in an kama zan nemi kowace irin kujera. Ai nemo ku ne ce ku zo ku taimake ni ko? To zan zo in neme ku ce ku zo ku taimake ni. Eh, to kuma na san in Allah da ina da goyon bayan mutane. Yawa, to kuma na gode ƙwarai da gaske.